To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Wannan shiri na Tattaunawa shine da kan gayyato masana da 'yan siyasa ta harkoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe da na saba jaragama shirin. To da farko muna amfani da wannan dama don ƙara isar da barka da sallah ga 'yan uwa musulmi ko al'ummar musulmi a Najeriya da ma faɗin duniya da ake cikin wato bukukuwan sallah, da fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya. Su ma alhazai da suke gudanar da aikin haji a yanzu, muna fata Allah ya karɓi ayyukansu ya kuma dawo da su gida lafiya. To kamar yadda Bahaushe kan ce, a sha ruwa a koma aiki, mun dawo daga hutun sallah kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato musamman ma dambarwar siyasa ta 2027 da ta fara ta da kura. Kusan a daidai wannan lokaci jam'iyyu suna ta zaɓukan fidda gwani na cikin gida, wato daga zaɓukan 'yan majalisun a dokoki da na tarayya da gwamnoni da na shugaban ƙasa, wanda kuma duka ɗamara ce da ake ta yi don bugawa ko kuma don karawa a babban zaɓe na 2027 da ke tafe. To a yau a cikin zauren namu za mu kalli jam'iyyar ADC da siyasar jihar Kano da kuma zaɓukan da ke tafe na 2027 ɗin a lokaci guda, tare da matashin ɗan siyasa kuma wanda a yanzu haka shine ya ciri tuta, wanda ya samu tikitin takarar ɗan majalisar tarayya daga mazaɓar Dala a jihar Kano a wato a jam'iyyar ADC, wanda kuma a yanzu haka muna tare da shi kai tsaye a cikin zauren domin tattaunawa da shi akan wannan matsaya, wato Honorable Abdulrahman Mai Nasara Dala, wanda kuma ba bako bane ba a wannan gida, na tabbata, da kuma sauran kafofi da ake jin ɗuriyarsa. To Honorable Mai Nasara, barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla, na ga kana farin ciki sabanin labaran da na yi ta gani jiya a social media, wanda suke dan cin karo da wato sakamakon zaɓen naku na cikin gida. Wasu na nuna cewa Bashir Dala shi ya samu nasara, wasu na cewa Abdulrahman Dala. So na ga ka shigo da karfinka, kuma yanzu na gama sababbin bayanai suna tahowa cewa kai ne wanda ka samu nasara. Shin da farko me ya kawo wannan rudani har aka samu mutum biyu ake cewa duka ko kai nasara?
To alhamdulillah, muna wa Allah godiya wanda ya kawo mu wannan lokaci, kuma na zo gidan wannan TV mai albarka wanda dama na kan zo mu tattauna akan abubuwan da suke wakana. To ka san ita harkar siyasa dole ko da ka ci sai ka dan samu ƙalubale ta wani ɓangare. Shi wanda yake cewa ya ci, dama mun yi takara da shi 2023.
Oh, to zaɓukan da suka gabata.
A PDP kenan. To kusan ma a PDP, lokacin da ya shiga PDP din, ya zo in minute ya siyo form. Mu kuma mun jima ma a PDP muna ta ɗawainiya da sauransu. Wanda ma aka fi kalla a PDP a lokacin akwai wani Nura Lawan, sai ni Abdulrahman Mansur Dala. Shi daga baya zo, dan shi idan ya zo ya takara ana gamawa sai ya koma APC. Abu biyu yake yi, saboda dama yana sai da yadi yake siyarwa har shadda haka. To yana dan zuwa gidan su Abdulaziz Yari, dan kasuwa, a boot ɗinsa yake sa shaddoji ya je ya siyarwa su irin Abdulaziz Yari, sai ake cewa yaron Abdulaziz Yari ne. Amma mu da muke mu yan gida, ni Abdulaziz Yari ba wai ɓoyayyen mutum bane a wajena. Kusan harkar land da shauransu duk manyan nan na ƙasa a nan na san su. Wani abu na harkar land zai zo a neme ni a ce, "Mai Nasara, da Allah za ka yi mana, ko ka biya mana ground rent, ko ka biya mana bill na CO4," da irin wani abu. So da muka zo, kowa dai ya san cewa ADC a Kano
Yanzu kuma kuka sake haɗuwa a jam'iyyar APC a yanzu?
Yawwa.
A ADC.
ADC. Ni ban ma san lokacin da Ya shigo ba.
ya shigo ba.
Kawai an zo an ce min ai Bashir ya dawo ADC. Na ce Bashir wanne? Aka ce Bashir. Na ce Bashir Gobirawa, eh. So ya to ya dan buga poster, ya ce wai mutane ne suka buga poster, and then ticket din ma ya ce wai mutane ne suka siyan masa. A cikin wannan situation din da ake ciki, wanda mutane layya ma ba su iya yi ba, har ta ina za a iya siyan maka fam na miliyan 5?
Gaskiya ne.
Kuma yanzu mutane ya kamata su waye, an daina wata ƙarya a harkar siyasa. An daina manipulating din kwakwalwar al'umma, ka ce su ne suka sai maka fam. Ra'ayinka ne ya fito ka fito siyasa don ka taimaki al'umma. Ya danganta, ra'ayinka ne ya fito ka fito siyasa ka kwashe kuɗin mutane, wannan ra'ayi ne. Amma kai ƙarya da mutane cewa wai su suka yi maka kaza, su suka, no, no, no.
Yanzu kun gano cewa ba mutanen ne suka
Yawa, so da aka so a ADC, ban mai tunanin ma za a yi primary election ba.
Kun ɗauka maslaha za a yi.
Maslaha, saboda kamar imu imu da muka bautawa ita kanta jam'iyyar. Kowa ya sani.
Kun ɗauka kai tsaye kawai ma za a ce
mana automatic ticket, saboda mun zo ADC ma babu kowa a cikinta a Kano, kowa ya sani. Ni ina ɗaya daga cikin wanda na bawa ADC gudunmawa har ta yi zama ta yi ƙarƙashin da ma mutane suka dinga sha'awar masu shige ta, tunda tattaki na dinga yi a ƙasa, tunda na ba da office don da sai time na zo nan wajen ce ga office inda na bubbuɗe na ba wa jam'iyyar kyauta, domin duk wanda za su yi zaɓe, za su yi wani meeting, a ƙarƙashin bishiya ake yi, ba ma office.
Kwarai da gaske.
Sai ce to ya kamata mu ba wa jam'iyyar nan office.
A suturta ta.
A local government ina ma office uku na bayar. Sannan yan Adaidaita Sahu na Kano State gaba ɗaya suka rabe biyu, wasu suka tafi APC, wasu suka ce ADC za su, suka ce ba su da office. Nan ma na kama office. Kaga office nawa?
Hudu.
Hudu na bayar. Sannan 44 local government babu banner. State chairman na Kano ina Switzerland ya kira ni, ya ce min, "Wani Mai Nasara, ka dawo ADC, amma muna buƙatar taimako daga wajenka." Wallahi lazim, ya ce babu banner ko ɗaya a Kano. Haka na sa aka buga 44 local government, aka buga banner ta ADC. Muka zo muka dinga motsa ta. To in fact, kamar yadda ka yi magana, da aka zo maganar primary election, aka ce mana za a yi primaries, kuma ƙato bayan ƙato za a yi. To ni kuma alhamdulillah na
Tunda su ragowar biyun ba su jaye daga takara.
Yawwa, tunda sun je sun sai form. To sai na ce babu matsala, ni ko me za a yi a shirye nake. Domin kai ka san in kana tare da al'umma, to with confidence za ka fito cewa kai baka da matsala. Ko 3n dare aka ce za a yi zaɓe ƙato bayan ƙato, in Allah yadda na ce Mai Nasara a dai dala.
Al'umma ka za su
maza da mata da matan aure za su fito. Kuma haka suka yi min wannan halacci.
Allah shi.
Na tafi Kano, ba da mota ta na tafi ba, akwai Honorable Nazifi Ta Kai Sumaila, tare da shi muka tafi. Akwai sanatan mu Kano Central Balarabe, youth leader ne na ADC na Najeriya gaba ɗaya, shi ma ya stepping down, yanzu shine sanata Kano Central. Shi ma yana ɗaya daga cikin wanda muka ce to a tafi aje a primaries. Muka tafi Kano, aka je a take anan yan wanda suka fito zaɓe ma ba wanda ya san ina garin Kano, domin ba na san ma a san ma ina Kano.
Kana nan, eh.
Muka tafi Kano, aka je aka shirya zaɓe. Wallahi azim, da aka fito zaɓen, ruwa kawai sai ya balle.
Ruwan sama.
Ruwan sama. Can you imagine? Wa'inda suka fito, matan aure da mazajensu da waye, suka fito kwansu da Da matasa.
Da matasa.
Wallahi suka zo suka bi layin na, ruwa ya tsinki.
Allah.
INEC ta zo, DSS ta zo, police sun zo, ga bouncers dama ina da su.
To amma ina aka samu wannan rudani?
Shi kuma shi kuma Tun ƙarfe 7 na safe sai ya tafi wani dan sito kawai, sai ya tara wasu 'yan Kwankwasiya, 'yan Kwankwasiya fa, 'yan NDC, mu kuma muna ADC.
Ina rudanin ya samu asali? ADC.
Ka je ka kira 'yan Kwankwasiya ka ce su zo su yi maka zaɓe na primary election.
Amma aka kuka tabbatar 'yan Kwankwasiya?
Ai wanda aka kira, wanda ya mai zaɓen, ana kiransa ya ce shi faɗin Kwankwasiya ne, direct ya faɗa. Ya ce su ne suka yi zaɓen sa. Da aka yi zaɓen nan nasa, maimakon kayi zaɓen sai kai video, haka ake yi. Kaga mu mun yi video, mun yi pictures, duk aka yi.
A yi hotuna, a yi bidiyo,
To bai yi ba, kawai sai ya je cafe, sai ya printing ɗin results, yayi creating ɗin paper, concrete paper, wata yeluwa guda biyu, duk mun gani. Guda biyu yeluwa, sai ya yi su, ya sa address ɗin jam'iyya, Gwammaja ne ko menene, ya rubuta, sai ya tafi INEC. Da ya tafi INEC, sai ya je ya sami EO ɗin na INEC, sai ya bashi 300,000 wai ya sa masa hannu. Shi kuma ka san mutane, ana cikin neman kuɗin rago.
Bai san me ya faru ba.
Kawai sai ya karɓa, kawai sai ya rattaba masa hannu.
To ƙarshe an gama komai, jam'iyya ta gama komai, ta yi filing na zaɓenmu da komai, sai aka tafi INEC. Ana zuwa INEC suka ce ai wani ya zo wai ya ce shi ya yi zaɓe.
To wannan sakamakon aka fara gani a kafofin Sada zumunta.
Shi aka gani. Shi ya tafi. To suna zuwa suka ce a'a, sai aka yi magana da legal, aka ce legal ya ce wani zaɓe kuka ce? Suka ce ai sun zata zaɓen da aka je na Gwammaja wanda jama'a kowa ya gani shine wanda ya ka suka aka ce a'a, ba shi ba ne. A take a nan suka ce result din shi, suka ce ya jam'iyya ga wanda ta turo, sannan ga wanda ya zaɓe, reality kowa ya gani, ana ruwan sama, ku je ku rattaba wani dan wannan an ce ma dan APC ne ya shigo ya kawo mana matsaloli ne a cikin tafiyar. Take a nan suka cire shi, suka tabbatar cewa ga halattaccen wanda ya zaɓe.
Kai kenan.
Ni kenan. So alhamdulillah an samu wannan, ba mu da wani matsala da INEC. Ta tabbatar da zaɓen mu, ta je DSS ta sa mana hannu, police sun sa mana hannu, hatta national ta tabbatar da cewa mu muka ci. Kuma in Allah ya da nan da ranar Monday national za ta saki results na Najeriya gaba ɗaya a sanar, insha Allah muna cikin list bi iznillahi ta'ala.
To da wannan ne wasu ke ganin cewa kamar a ADC din kun samu rigingimu na cikin gida, kamar me zaka ce akan wannan?
Eh, to gaskiya rigingimin da muka samu a Kano ba mu da matsala. A dama ɓangaren Hajiya Naja, ita aka ba mandate na ta zo ta gyara matsaloli, saboda Kwankwaso ya tafi, ka san an raba ita shugabanci, da Kwankwaso ya zo sai ya ɗau 60%, sai ya ba 60, sai ya ba wa 'yan ADC 40%.
Kashi 60. To ko asalin yan ADC da aka
'yan ADC kenan. Yawa, to da ya tafi sai aka duba cewa wace ce, kaga ita ce vice chairman Northwest, ita Hajiya Naja.
Eh, haka ne.
Sai manya suka kira ta, suka ce ta zo a zauna a ga yadda za a yi a yi gyara a Kano, wannan 60% ɗin a je a zauna a yi covering din wannan 40% a haɗe.
A cike ta, eh.
A cike ta, ka gane, ya zama cewa ba a samu wasu matsaloli ba. To sai mutane suke tunanin kamar an samu wani function, akwai ɓangaren Hajiya Naja, akwai ɓangaren shi state chairman Musa Ungogo. Ko maganar yanzu da ake ta zaɓen shugaban ƙasa na Atiku Abubakar da Amaechi da Hayatuddin, ana cewa Musa Ungogo bai yadda da zaɓen Atiku Abubakar ba tun da Naja ce ta yi.
Da kuma Hayatuddin.
To shi da kansa ya ce mai nasara, irin kusancin da kake da Atiku Abubakar kuma da yadda nake kusa dan shi already kusan ɗan uwa ne, ba wai magana ma wai shugaban jam'iyya ba. Sai ce min ai ko kai ne wa alfarma a ce in zaɓi Atiku Abubakar, amma an je ana ɓata ne. Ya ce kuma duk Najeriya ban taɓa yin wani ba in ba Atiku Abubakar ba. Sannan kuma shi kullum yana so ya halacci a jam'iyyar, domin shi ya riƙe ta shekara 8 a Kano State, shi Musa Ungogo. Ya ce ba yadda za a ce ya ƙi Atiku Abubakar. Ya ce amma abin da aka ce za a yi, ya kamata a zauna. Amaechi ya ba wa ADC gudunmawa har ga Allah, da abin da za mu yi faɗa gaskiya. Amaechi lokacin da muke neman kuɗin kati na jam'iyya, Amaechi miliyan 20 ya ba wa Kano gudunmawa.
Kano kaɗai.
Kano kaɗai. Saboda an ce kowane state su haɗa miliyan 50 50 su sai kati. Aka ce babu kuɗin nan. Amaechi a take a nan ya bada naira miliyan 20. Ga Ibrahim Little, ko da ake cewa ai za a yi wani consensus a ba Ibrahim Little, yana ɗaya daga cikin wanda ya ba jam'iyyar nan ita ma gudunmawa, naira miliyan 10 ya bayar shi ma kuɗin kati.
Kati.
To tsakani da Allah, waɗanda suka bada wa'annan madugan kuɗin har za a zo a ce ba sa ciki, ko kuma a ce wai za a ce ba ma su yi komai a jam'iyya ba?
A ba zai yi.
Magaya kan gaskiya. Amma muna duba da irin cewa ita Arewa tana buƙatar irin me irin su Atiku, domin kullum abin da nake faɗa, zaɓen nan tsakanin Atiku ne da Bola Ahmed Tinubu.
To shi Obin ina ka aje shi?
Ai magana Obi da Kwankwaso ma babu, wayannan yan gura-gura ne ko yan
To za mu zo kan maganar su. Ina so mu duba mazaɓar Dala da yanda dai yanzu tukun ka zama ɗan takara na wato majalisar tarayya ta Dala a jihar Kano, kuma da kai za a shiga wannan babban zaɓe na 2027.
Insha Allah. Allah, da yardar.
Me wato karsashinka na cewa za ka iya lashe wannan zaɓe? Domin Kano ana ganin kusan Kano tumbin giwa ce, siyasar ku ta bambanta. Ta yaya za ka ƙwace wannan kujera daga hannun wanda ke kan?
Umar, abin da nake jin daɗi a cikin tafiyan nan, ka san wani abu? Na zata Kwankwaso zai haƙuri ya managing ɗin ADC.
Kar ya sauya sheka.
Kai Sheka.
kuma.
Sai muka waye gari ashe Kwankwaso ba dan al'umma yake yi ba.
Ya
Kaga lokacin da muka haɗa ga Obi, Ga Atiku Abubakar, ga Kwankwaso. Ka gane ai? Ga su Amaechi, ga kowa an haɗa. Muna tunanin ƙarfe 11 ko ƙarfe 2 mun kada Bola Ahmed Tinubu. Sai aka waye gari Kwankwaso da Peter Obi Tafi sun ware, kuma mun ji cewa kuɗi ne suka karɓa.
suka fice.
Domin me? Ba al'umma suke ba.
Amma wannan jita-jita ne.
Babu magana jita-jita.
Kuna da source mai ƙarfi?
Dala miliyan 5 suka Dala miliyan 5 suka karɓa.
Wato majiya mai ƙarfi. Daga gwamnatin tarayya.
Daga Gwamnatin tarayya. Domin shi Obasanjo shi yake juya su. Kuma kai ka san ba abin da zai raba Bayarabe da Bayarabe, don Bayarabe ko addini ya shiga, ka san da ya ji kiɗa a wani waje zai ce wancan addinin ya fi kyau.
Eh to, amma duk da haka shi Obasanjo din kuma baya ƙaunar Tinubu ai, an san duk tsakanin.
A wallahi ai Bayarabe Yarba munafukai ne. Ai aminan juna ne. Obasanjo shi yake wa Tinubu aiki a ɓangaren arewa, saboda wayannan mutanen bi, especially Kwankwaso, da shi yake amfani. Suna ta juya tunanin mutane ne. Sai dai kullum cewa muke Allah ya wayar da al'ummar mu. Wannan zaɓe da 2020 2027, Da yardar Ubangiji mutane su gane cewa kada mu kuskura mu yi wani zaɓe in ba mu zaɓi Atiku Abubakar ba.
Seven.
Bandan na biyu, abin da yake ƙara samun karshashi na in Allah da muna da nasara, Kwankwaso da ya tashi ba wa ɗan takara, sai ya kawo wani tsohon soja a local government ɗina, ana ce masa ABM.
To, dan takarar majalisar tarayya na Dala?
Shi ya Na Dala a NDC, wanda Dala ma ba su san shi ba, bai taɓa hidimta a Dalan ba, ba ɗan manyan gida bane da suke zuwa su zauna da mutane a yi ma'amaloli na arziki.
To ai Kai gaba ta kai ka kenan.
Ai shine nake ƙara gama.
Oh, to.
Sannan na biyu, APC wanda yake kai cewa ya bashi yake bin Dalama, shi kawai wahala yake yi.
Kamar Kamar ya?
Kuma dama da shi ne takara.
Ban gane ba.
Wai kuɗinsa yake kashe wa Dala.
Ba ma karɓo kuɗin yake na aikace.
Ba ai cewa Wahala ma yake yi a harkas. Mutumin da aka zaɓe shi, rigunansa, ni kaina na gan shi a Annur, rigarsa duk a koɗe.
Kafin ya zama.
Amma yanzu BMW yake hawa 2025, irin wadda na siya. Miliyan 350.
Ita yake hawa?
Ita yake hawa.
To kila da gaske ne shi yake bin Dala bashi din, kai ka gwada ka ga
Ya za ka ce?
A wai in aka kwatanta da aikace aikacen da ya yi a ƙasa da kuma irin constituency project da aka
Kwanaki an yi budget about 34 billion aka ba Dala. Kawai sai ya kwashi wannan kuɗin ya zo ya dinga bin lungunan Dala yana yaryaɗa musu wata kwalta, yana yaryaɗa musu wata kwalta, wai ita ce 34 billion.
Kwalta ɗin ba mai inganci ba ce.
Ba mai inganci. 34 billion, ward 12, ka zo kana yayyarɗa musu kwalta. Yanzu harkar daba ta yi yawa a Dala. Abin da nake so first, Allah ya bani iko na hau Dala, zan fara farawa ne da harkar daba.
Eh, ka taɓa faɗin wannan magana.
Wannan kamfanin da nake so in buɗe, alfarma Annabi, sai Allah ya bani iko na buɗe, domin wa'annan 'yan daban su nake so gaba ɗaya in kwaso in ba su abin yi.
A samar musu da aiki.
Duk rashin abin yi yasa suke shiga irin wannan matsalolin. Ya za ka karɓo 34 biliyan ka zo kana yi mutane kwalta ko kana haƙa musu borehole, wannan za su ci? So wa'annan 'yan takarar da kake gani ana tura su.
Amma kuma amma Titi, mu karkare wannan titi kuma abu ne.
Dama mu ai Dala dama akwai titina. Tun asalin Dala da wahala ka tattara da wani kwazazzabo ko akwai titina da yawansu. Dan ka shiga irin su Gwammaja akwai housing estate, duk akwai. Haka muka tashi muka ga akwai kwalta.
In aka zo ya kamata a nemi kuma wasu hanyoyi na taimakon al'umma.
Al'umma. That is abin da kullum muke nema. Wallahi azim Umar, ba ni da sha'awar siyasa, amma saboda ba mu samu shugabanni masu kyau ba a local government mu, na cije na fito harkar siyasa, domin ko wanda yake kai a yanzu dai ba abin da zai fi ni. Amma me, sun mai da al'umma gaba ɗaya ba su san me suke yi ba.
To shi wannan a jam'iyyar APC yake ko a NDC?
Jam'iyyar APC yake. Kuma kai ka san ba abin da zai samu zaɓe APC 2027.
APC yake.
Duk wanda ma ya fito ya ce ranar zaɓe zai zaɓe APC, zane shi zamu yi maka shi.
To amma ya me zaka ce ga wanda suke cewa wato Kano ta Kwankwaso ce, kuma yanzu kun raba gari da Kwankwaso ya koma jam'iyyar NDC, kamar yadda kace dan kwangila ne ko an ba su kuɗi, amma wannan kalmar tana yawo, in ka ji ta me kake cewa?
A magana ai lokacin da yake tare da Abba Gida Gida, kaga mu yanzu sai muke ganin kamar Abba ya zauna da Kwankwaso tsakani da Allah, ashe Kwankwaso shi ya zalunci Abba Gida Gida.
A'a.
Of course, saboda ai a tunaninmu mun zata Abba yake da laifi, amma yanzu wallahi Abba bai da laifi, Kwankwaso shi yake da laifi.
Sabanin da ake cewa shi ya butulci. To Me ina dalili?
Duk rusau din da aka yi a Kano State, ashe Kwankwaso ne ya sa Abba.
Eh, an taɓa yada wannan.
Abba ba da hannunsa ba, ya faɗa. Sannan akwai kuɗin da every month Da ake ba da kuɗi da salary, Kwankwaso, 'yan majalisar tarayya da state assembly suna fitan masa da 3 3 million. Duk ɗan majalisar tarayya 3 million yake ba Kwankwaso, ɗan majalisar jiha miliyan 1. Kaga ko kenan ashe kuɗaɗe yake karɓa masu nauyi, banda kuma abubuwan da ake yi kawai an mai da Kano ta yi zaɓe, ta zaɓe ku a tunanin kuna ta ko harkar makaranta fa da Kwankwaso ya kai yara ake tunanin kamar yayi wani abin arziki, da wannan harkar makaranta ake sacin kuɗi. To duk yaran mu da muka kai
Ana arin gizon kuɗi akan asalin buƙatar.
Yawa, instead of misali a kashe wa yaro 1 million in za a kashe makaranta, sai a saka 5 million. Kaga me? Suna da 4 million.
Sai a sace miliyan 4.
Sai a sace miliyan 4. To duk irin wani abu, kullum abin da nake so mu wayar da mutane, wai wane ya yi taimakon yara ya kai su makaranta kaza kaza, wannan abin zai nuna to kuma da shi aka saci kuɗin Kano. Duk mun san komai. Shi yasa na gaya musu har yanzu ba su san dan siyasa da aka yi jajirtacce matashi iri na ba. Ba alfahari nake da kaina ba. Domin me? Mun fito bariki, mun zauna da al'umma, mun karanci al'umma. Su kuma can suna can suna ta juya tunanin yan uwa da abokanan arziki, suna cin banza. To lokaci ne Allah mai bi addu'a ce, Allah sai ya karkato mu harkar. Da Allah bai karkato mu harkar ba, haka za a yi ta zalunta al'umma. To amma zuwan mu yanzu, bi iznillahi ta'ala, gyara zai tabbata a Kano.
To amma ga Kwankwaso a gefe guda, ga Abba Gida Gida a gefe guda, ga kuma ban san waye dan takarar ku na gwamna ba a yanzu, ga ita Hajiya Naja'atu. Ta ina jam'iyyar ADC za ta kai labari? Watakila ko da yake kuna fakewa da cewa ai Atiku Abubakar yana da farin jini, amma ko a zaɓen da ya gabata Kwankwaso ne ya kada shi a Kano.
Eh, to ayin Allah da wannan karan in ka duba, ai dama rigima game da na gaya ma tsakanin Tinubu ne da Atiku Abubakar. Magana Peter Obi da Kwankwaso ba ma ita. Yanzu fi sabilillah, arewa ina ka taba ganin za a je a zaɓi mai aljihun baya yadda muke da addini?
Eh, to amma zan so mu kalli wannan a mataki na ƙasa in muka dawo daga hutun rabin lokaci, don saura 'yan mintuna kaɗan mu tafi. Ina so mu tafi can, amma dai mu karkare da Kano ɗin. Baka yadda cewa Kano ta Kwankwaso bace kuma tarihi zai juya masa baya a wannan?
A wallahi lazim, wannan karam kan insha Allah Kwankwasa ma ba zai kai labari ba. Dan yanzu har yanzu NDC ba a magana ta a Kano gaskiya. Kaga yanzu ma 'yan takarar duk da ya bawa da yawa wasu ba sa so.
Wanda aka ba din ba sa so, ko al'umma suna ana korafi?
Ana korafi wanda ya cancanta ya ba. Mun zata zai iya ba mutane masu zafi wanda suka taimaki al'umma.
To ba su ya ba ba?
Yau ba su ya ba, sai ya ɗauko duk irin shaka tafi daidai ya watsa su, saboda ya riga ya karɓe kwangilarsa. Bara ya tura su tunda ya saba, ya tura su tsakiyar ruwa sai ya sake su. Da haka yi musu.
Amma wannan kamar hasashen ku ne watakila na 'yan adawa, don za a iya cewa yanzu kuma kun zama. To mai nasara, bari mu je hutu rabin lokaci. In muka zo za mu duba yadda Kwankwaso da wato Obi da Atiku da kuma shi Bola Ahmed Tinubu a zaɓukan 2027 da kuma kai kanka ma irin shirye-shirye ko tanade-tanaden da kaiwa wannan karamar hukuma ta mazaɓarka ta Dala a jihar Kano. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna a ganin yadda tattaunawa tamu take kasancewa da Honorable Abdulrahman Mai Nasara Dala, wanda a yanzu haka shine dan takarar majalisar tarayya daga mazaɓar Dala a jihar Kano, wato a majalisar tarayya ta ƙasa da ke nan Abuja a zaɓukan 2027 da ke tafe. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, ga mu nan tafi.
To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa, kuma a yanzu haka shine ɗan takarar majalisar tarayya daga mazaɓar Dala a jihar Kano, wato a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC, wato Honorable Abdulrahman Mai Nasara Dala, wanda muke tattaunawa da shi akan siyasar jihar Kano, jam'iyyarsa ta ADC da kuma zaɓukan 2027 da ke tafi. To, a Honorable Mai Nasara, barkamu da dawowa.
Barka da Haji Umar.
To, a kusan ka faɗi dambarwar da aka bi wajen zaɓen fidda gwani. A mutane sun fito, al'umma ka kwansu da kwarkwata, ana cikin ruwa, ana abin nan, an tsallake wannan siraɗi. Amma wasu sun ɗauka yadda Kwankwaso ya shigo aka haɗa wannan tafiya, kamar yanzu da Kwankwaso ya keɓe zai kawo muku cikas a jam'iyyar kuta ADC, amma na ga ko a jikinka.
Ai alhamdulillah, yanzu maganar da ake yi, tun da suka koma NDC, muka tabbatar da cewa kamar wata nasara ce Allah ya kawo mana, especially mu da muka wahala a cikin tafiyar. Tunda ka san shi Kwankwaso baya primaries, zaɓa yake yi.
Kawai daga gidansa.
Shi yake siya form, sai ya riƙe a hannunsa, sai ya zaɓi wayanda yake so. To kaga mu da aka shigo cikin tafiyar nan, Allah ya sani mun wahala a cikin harkar, muna ta tiri-tiri da ita. Kaga ƙarshe shi ma ra'ayinsa zai sa, duk da dai kaga da aka zo a sharing formula ɗin, rabon shugabanci, ya ba mu 40%, ya ɗau 60%. So kaga mu 40% ɗin mu
Amma ba ku yi korafi ba a wancan lokaci?
Ba mu korafi. To ai kaga already a lokacin muna ganin cewa ba matsala, kamar ya fi ma al'umma. So sai muka bar masa wannan 60% ɗin. Amma kaga ma ba wai 60% ba ce a dunkule, 30% ya ce ɓangaren su Gawuna, 30% ɓangaren sa, haka ya ce.
Ko kuma kashi 40.
Yawa, wani abu ne so ko mana muka tabbatar da cewa shi yake da wannan kashi 60.
Yanzu wannan baraka da aka samu a Kano ko kuma da ficewar Kwankwaso daga ADC zuwa NDC, ko gaba ta kai ku?
Gaba ta kai mu, kuma wallahi lazim insha Allah ƙarfe 12 nan Allah da mun ci zaɓe, domin NDC kowa ya san in ka duba gaba ɗaya ma harkar siyasar ta koma ina? Ta koma kudu ne. Saboda kaga ga Peter Obi, ga shi Bola Ahmed Tinubu, ana raɗe daɗin kamar Jonathan a PDP.
Jonathan.
To in ka duba ga Seyi Makinde.
Ga Seyi Makinde a APM.
To in ka duba, yaushe za mu yadda da wannan cewa su wannan ɓangaren, mu a ce arewa ba za mu yi kowa? Kaga dole mu ma ya zama cewa mun fito da kishin ɗan arewa.
Tunda idan Atiku kaɗai zai yi takara daga arewa, zai samu ƙuri'un arewa baki ɗaya kake.
Baki ɗaya. Shi yasa ai yanzu nake ta addu'a, wani abu ne wanda kawai nake so ma yau in faɗe shi, ba wanda ya tunaninsa, amma zan so Atiku ya ɗau Aregbesola
A matsayin mataimaki.
Mataimaki.
To ina ka ajiye Amaechi wanda ake ganin kamar
Abin da ya sa na kalli wannan, saboda kawai mu yi wa shi Bola Ahmed Tinubu raga-raga ake cewa saboda already Yarbawa akwai aƙidan nan tasu da
Kuma Seyi Makinde ma yana takara a cikin jam'iyyar kuma daga Oyo, kila zai ɗauki wasu ƙuri'u da
Yawa, to kaga muka ba Aregbesola dama, bawan Allah nan kuma ga addini. Wannan abin da ya sa ma muke kokowa da shi, ka ce kai musulmi ne, Bola Ahmed Tinubu, amma mata ka me kafira.
A'a, sai dai mu ce, a'a, sai dai mu ce Kirista ce dai.
To ai ka san mu gara ai tunda Hausa nake mai gwari gwari.
Eh, a'a, sai dai mu ce Kirista ce, amma ai halas halas ne.
To ba sa sallah.
Eh, halas ne mutum yana musulmi ya auri Kirista. To amma ba nan nake so ma mu je ba. Inda nake so mu kalla shine kuma Muslim Muslim din za ku yi kenan.
Eh, to yawwa,
Kuma kai ka yaƙi ma da Muslim Muslim ɗin nan cewa yaudara ce ta kawo.
Yaudara ce.
Kuma yanzu gashi kai kana kira Atiku ya ɗauki Aregbesola.
Aregbesola, saboda in ya ɗau Aregbesola, to kaga ban Allah nan ga cikakken addini, iyalinsa da kowa.
Shine za ku yi Muslim Muslim din kenan.
Eh, gara ai tunda na san hakan za ta faru.
To amma wasu na ganin cewa idan ya ɗauki Amaechi, wanda yanzu haka kila suna nan suna ta iya maɗiɗin cewa ba su yarda da wannan sakamako ba, don har yau ɗin nan naje mutane Amaechi na cewa ba su yadda ba, duk da dai na ga masu magana da yawon jam'iyyar sun fito sun ce yaƙi ne aka yi, ba wanda ya ci nasara, ba wanda aka ci nasara a ƙasa. Amma na san wannan kalamai ne kawai na 'yan siyasa. Idan ba su yadda ba, ba za a koma tarihin baya inda a Wike ya rasa wannan takara kuma Atiku ya kasa ɗaukarsa a matsayin mataimaki ya hargitsa.
Dama Kuma wannan magana da ka faɗa, already na yi tunanin cewa idan kuma muka ce za mu ɗau Aregbesola muka bar Amaechi, za mu iya samun wannan problem ɗin, saboda gaskiya magana ta gaskiya, Amaechi yana da kishin arewa.
Amaechi, Kuma yana da jama'a.
Kuma yana da jama'a. To ni ma din na kawo wannan ne saboda ina kallon ra'ayina kenan.
Wannan ra'ayinka ne na kashin kanka wancan.
To sai nake ganin cewa kamar kaga Yarbawa gaba ɗaya me mu ɗin za su shi kuda Yarbawa yake tunani shi Tinubu, tunda kaga a Lagos bai ma ci ba, amma wannan karan darajar shi Aregbesola, duk Yarbawa za su to ɓangaren Atiku. To amma alhamdulillah, in ka duba fa Atiku Abubakar fa, shi fa gaba ɗaya Najeriya ma ko ina ma akwai Mutanensa.
yana da mutane.
Shi yasa kullum nake cewa maganar Kwankwaso ya kwaso Peter Obi, duk wanda suka dangwala wa su Kwankwaso to sun yi asarar ƙuri'a.
Dan ba za su ci ba.
Ba za su ci ba.
Amma su a lissafin su kuma suna ganin cewa Peter Obin nan fa shi ya zo na uku a wancan zaɓe, yana da ƙuri'un dukkan Kiristoci, sannan Kwankwaso zai kawo masa arewacin Najeriya. In suka haɗa wannan, Kwankwaso a wancan ya samu kusan miliyan 2 ya samu, shi kuma Peter Obi ya samu miliyan 5 da wani abu. In suka haɗa wannan ƙuri'un za su iya wuce.
Ai wannan ƙuri'un nan, amin, ko yanzu aka zo aka ce za a yi su, ba za ka ƙara ganin su ba.
Ba za su fito ba.
Ba za su fito ba, saboda abin da ya sa suka fito a wannan lokacin, 2023 kake magana.
Eh, babu wani Kirista
Ni ma a lokacin dan takara ne. A lokacin kaga ai Muslim Muslim ita ta kawo Peter Obi ya samu wannan ƙuri'a.
Oh, to.
Yanzu kaga babu ita.
Tunda Kiristocin da yawa sun fito.
A lokacin kuma yawa A lokacin shi kuma Kwankwaso shi ya tsaya dan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar mai NNPP mai kayan marmashi ne ko Marmari ne suke ce mata.
Marmari. Kun ce kayan gwari.
Yau kayan gwari. Shi ya tsaya takarar shugaban ƙasa. A lokacin kuma akwai karshashi na Abba Gida Gida, ana ta Abba Abba, ka gane ai. To a wannan lokacin har ya sa Kwankwaso ya kawo ƙuri'a miliyan 1, amma yanzu ka rubuta ka aje, ko ƙuri'a 200 ba zai kawo ba Kwankwaso.
A Kano din ko kuwa arewacin Najeriya?
A Kano, ni na gaya ma a Kano. Wa ake wai abu kana tunanin Najeriya ma?
Ana magana a Najeriya.
Ai ni a Kano ma nake gaya maka, ballantana Najeriya. Najeriya wannan tun Peter Obi an ɓangaren sa wasu da yawa za su dan yi shi, amma dai mu dai a Kano ba za mu ba wa Kwankwasa ƙuri'a 200 ma, saboda mai ai ya ci amana arewa.
Ta ina?
Cin amana da ya mana, bai kamata ya ga ana yaƙi An haɗa kai.
An haɗa kai.
Wallahi lazim ban taɓa ni ban taɓa mu'amala da Kwankwasa ba.
Sai a wannan.
Sai a wannan ban taɓa sha'awar ma an ga Kwankwasa ba ne. Ai duk mutumin da aka ce wai yana da izza da girman kai, to a rayuwa ba na ma zuwa wajensa ma, ballantana na samu
Amma wasu na cewa wanda suka masa sanin nesa ne suke cewa yana
A da na je na haɗu da shi, tsakanin da Allah ba zan taɓa yanke wa mutum hukunci akan abin da ba shi ba, amma na gan shi sai simple mutum.
Kuma ya girmama ka.
Ya girmama ni, dan a airport muka haɗu da mutane na da police da waye suna bi na, ya ganni. Amma muna zuwa gidan sai ya ce, "Ah, ba da kai muka to daga airport ba?"
Oh, ya ma gane ya tuna.
Har ya gane ni. To kaga a wannan lokacin zan ce, ah, wannan yadda ake masa kallo, domin matsalar cewa ake in yana magana ba a magana.
To amma kai kayi magana yana.
Ba
To yanzu ya kake kallon zaɓen Kano zai kasance, wataƙila ba da son zuciya ba, ga jam'iyyar ADC, ga NDC, ga kuma ta Abba wanda shi ke dawowa? Ba magana kujerarka ta Dala ba, zan dawo kanta.
Eh, an Allah da Dala ma ai na ci ta in Allah yadda. Ai, ka aje Dala ma an yi nasara a kanta.
Ita zaɓen gwamnan Wasu na ganin ko za ku yi haɗin gwiwa ne da jam'iyyar APC Ku yi wasu kujerun, su kuma su taya ku ku yi wasu?
Ai mai nasara aka ce. Gaskiya yanzu haka ma a NDC din akwai wanda da yawa suka ce ba za su yi ɓangaren su Kwankwaso ba da Obi, sun ma fara taɓa ni. Da APC da NDC sun ce su in Allah da ADC za su yi, ba za su yi NDC ba. Sannan kuma na biyu, a Kano, ni to me kullum dan jam'iyyar ADC ne, amma ina duban me mutum yake yi, ko ba ka bane? So ADC, APC na tabbatar cewa ta samu matsala tun daga sama har ƙasa. To in ka duba a Kano har yanzu, duk da mutane da suke cewa da muna da rigingimu a ADC, an kashe mana da ita da baki, amma wallahi har yanzu tana cikin zukatan al'umma.
Mutane.
Kuma in lokaci yayi, na san bi iznillahi ta'ala za ka ga an fito an yi ruwan ƙuri'a, domin ka san wasu mutane, especially Kano, 'yan kasuwa ne ita Kanawa. Kanawa ba za su fito yanzu na ta hauka ba. Duk wanda ya fito yanzu yana ta hauka a NDC ita cewa duk 'yan ƙauye ne, wasu daga gefe suka fito suke zuwa suke ta Ba asalin 'yan Kano ba.
ba asalin 'yan Kano.
Amma lokacin zaɓe za ka ga gaba ɗaya ma rumfuna daga kan kwari sun ga Sabon Gari rufewa ake, kaga kowa ya fito da 'ya'yansa an zo an yi zaɓe. So ko jiya mahaifina da ya min magana ya ce to bi izin lahi ta'ala ADC za mu dangwalawa, domin mun fahimci cewa idan ba ADC aka zaɓa ba, matsalolin da ake ciki da yanzu yadda aka wayi gari sallah mutane sun fi miliyan wanda ba su yi layya ba.
A Kano kawai.
A Kano kawai, ina ga sauran wasu garuruwa. To kaga abin dubawa ne a tausayawa al'umma. Allah ya sani mun fito siyasa ne dan yadda za a yi a samu shugabanci mai kyau.
To yanzu me ya yaƙinin ka na da kake jin cewa tabbas za ka iya lashe wannan zaɓe kuma ka kada wanda yake kan wannan kujera?
Yaƙini na shine, kafin ka ƙarasa Umar, an ce suna linzami.
Eh, suna linzami.
Me ake kira na?
Mai nasara. To amma ka yi takara a baya kuma baka an ce Goodluck ma haka aka ce
masa. Takarar da ne, to ai kan ka duba Goodluck Jonathan kamar shi ma mai nasara.
Eh, mai nasara.
Tun da ya fara ciyaman local government, yayi waye, yayi kansila, har ai yayi nasara. Ana sa shi a cikin me.
So yanzu wannan sunan kana da zai iya zama
So wannan sunan banda shi ma banda shi, banda sunan nan nawa da nake ci mai nasara. Allah yana duba zuciyar bawa.
Na'am, kyawawan kuduri da
wallahi lazim ba abin da zan cewa da Allah sai godiya, tunda ko da yaushe shi bawa ya dinga duba la in shakartum la azidannakum. A duk lokacin da kaga Allah yana yi maka wani abu, to yana duban zuciyarka ya take ne.
Haka ne.
Ban taba saka abu ba a gaba Allah bai ban nasara a cikinsa ba. Maganar da kake 2023, a kotu aka kai ni, ni dan ci zaɓe ba, aka tura ni kotu. A lokacin ma ban san harkar siyasa ma ya take ba, balantana yanzu da muka zama kusoshi.
Yanzu ku ne manyan kusoshi a ADC ta jihar Kano.
ADC alhamdulillah muna cikin ta gaskiya. Kuma alhamdulillah muna ba kowa daraja, sai dai ka san ita siyasa duk yadda ka kyautata wani ba zai so ka ba. To ni ina da yaƙinin in Allah ya da local government din mu Dala, in Allah da yadda naga an fito primary election ruwa na dukan al'umma, aka fito aka yi min ruwan ƙuri'a. To ina ga kuma yanzu na fito zan fara campaign, dan yau ban yi wani bacci ba. Campaign da zan fara yi, kamar yadda na gaya ma, zan tara duk 'yan daban Dala, duk kowace ward tana da shugaban ɗan daba.
Zaka kira su.
Zan kirawo su, zan tara su.
Kafin ma ka ci zaɓen kenan.
Kafin ma ci zaɓe, wannan campaign da zan fara yi kenan. Zan kirawo su gaba ɗayan su, in zo in zauna da su, in ce to abubuwan da suke faruwa a Dala na tashin hankali, kuma an ce daga gare ku ne, to ku dubi Allah, ku duba iyayenmu, ku duba al'umma.
Kana nufin shi wancan dan majalisan bai yi haka ba?
Duk bai ba. Har shi na gaya ma yar kwaltan nan da ya yaryaɗa ya danne kuɗaɗen shi kenan, kuma ya zo ya ce wai Dalan ma bashi yake binta. Na APC kenan. Sannan ka duba kuma APC ma ina za ta yi? Ba za ta yi ba.
Amma bari na ma tuni wasu kalamai da kai a baya a cikin hirarrakin da muka yi a nan, ka ce za ka kawo ƙuri'a miliyan 1 ko za ka baiwa duk wani shugaban ƙasa miliyan 1 a Dala. Wannan magana tana nan ko ka fara karaya?
Wannan Magana in Allah ya da ba za ta tafi ko ina ba.
Za ka kawo Atiku?
Wannan Atiku na yi alkawarin Allah da sai mun bashi, sai na bashi ƙuri'a miliyan 1.
Banda kujerarka?
Banda kujerata, bi iznillahi ta'ala. Saboda ai yanzu mu aiki zami, kuma ni a harkata da abubuwan da duk abin da na saka a gaba aiki nake fitowa in yi. Idan na yi sa abu a gaba, to zan tsaya tsakanina da Allah in yi aiki. In Allah ya ta an ce tashi A taimake ka, to sai ka yi aiki. Zan shiga lungu saƙo mu faɗakar da al'umma, sannan mutane da suke cikin damuwa da wasu abubuwa mu yi da aljihunmu. Idan kuma Allah ya bamu, mu taimake su.
Haka ne.
Dan yanzu abin da nake so da kai, idan Allah ya bani, in ƙara faɗa duniya ta sani, abin da ake bayarwa a majalisa na salary, na yi alkawarin ba abin da zan yi da shi. Umar, salary da ake bayarwa, kaga dai haƙƙina ne.
da duk za a
An ce ana bada miliyan 7 ko miliyan 10 ne, to ba abin da zan da wannan kuɗin.
Za ka sake haɗa su cikin constituency project.
In Allah ya yarda, wannan abin yana cikin raina. Wannan miliyan 10 ko miliyan 5 da ake bayarwa a majalisa every month, duk wata, in Allah ya yarda, zan ce kowane ward a dinga zaɓo min mata wanda mazajensu suka rasu. Zan raba musu wannan kuɗin.
Ga marayu kenan.
Ga marayu.
To 'yan Dala za su riƙe wannan magana.
Daidar Allah, ai kaga shi yasa ce in faɗa ma su ji kunne su. Na yi tsari da in Allah ya bani iko, za su ce ba a taɓa ɗan majalisar tarayya da yake cikin al'umma irin Mai Nasara ba. Domin wannan miliyan 7 ko 10 a kafin wata, a yanzu a transaction ɗina da nake business ma ina samun ta. Sannan na samu experience.
Amma in kawo kujerar, za ka rage kuma kasuwancin ai dole.
Ai ni mu'amala ta fata nake yi, ni Allah ya hore min al'umma da na samu a ƙasashen waje wa'inda za su iya zuwa su tallafa min ma su kawo min ci gaba a local government ɗina da kuɗin su.
To, da kuɗin su ma.
Da kuɗin su. Tsakanin Larabawa da Turawa akwai wanda suka ce na so in yi haka a Kano State, in kawo wa Abba Larabawa da zai nuna musu me za su yi masa, su ba shi loan. Akwai Islamic loan.
Ba ruwa a ciki.
Ba ruwa, Islamic loan kuma shekara 30.
A a a. Har ma wata gwamnatin gwamnatoci su zo ba.
Wallahi Consultant na World Bank nake tare da su kuma Larabawa.
Amma Kamfanoni da ka yi magana na ɗazu da za ka sauƙaƙa aikace-aikacen daba, a samar da ayyukan yi, mene kamfanonin za su?
Ai wannan kamfanonin, akwai kamfanin da za su zo su fara su yi mana kamfani na yadda ake yin man gyada.
To, tunda akwai gyaɗar a
Masha Allahu, ai ni abu zan yi ina amfana, al'umma tana amfana. Kaga in na sa suka zo suka buɗe wannan kamfani 100 nake so, bi iznillahi ta'ala, Allah ya amsa wannan addu'a ta. In na buɗe kamfani guda 100, kowace mazaɓa zan ɗauki kamar mutum 50. Duk 'yan daban nan za ka ba su aiki tun daga kan ƙarfe 6 na safe sai ƙarfe 6 na dare.
Na safe. Ba su da lokacin ma batawa.
Ba su da lokaci. Sannan duk wanda zai shiga kamfanin ba zai shiga da wani ashana ko leta ta kunna sigari ba ma.
To, akwai sharuɗa da dokoki.
Za su zama busy a cikin wannan kamfanin. Sannan wannan kamfanin zan tattara waɗanda mazajensu sun mutu, ba su da sana'a, sai a ba su jarin da za su dinga yin abinci suna kawo wannan kamfanin.
Tun daga ma'aikata.
Ga ma'aikata. Ka ga me ka rage abu. Akwai abubuwan fa da 'yan majalisar tarayya ya kamata su yi da ƙwaƙwalwa. To amma mutum ana turo shi garin Abuja, burinsa ya mallaki gida mai penthouse, yana sama yana shan Coca Cola, yana ganin al'umma, ka gane ai, ko kuma ya ɗauko galleliyan mace, ko ya tafi Niger, ko ya tafi Libya, ko ya tafi Morocco.
Kai kuma dama Abuja kake.
To ni dama Abuja muke. Duk wannan daga kan 'yan Libyan, 'yan Morocco, 'yan waye, duk mun aura. Mun gina gidan da penthouse, muna leƙa mu ga Abuja.
Yanzu aiki ne kawai za a yi wa.
Aiki ne. Ka san shi matashi yana son ya yi abu ko don a ce ya burge. Shi yasa ba ma son a dinga bawa tsofaffi shugabanci.
Amma kuma kuna goyon bayan Atiku ya zama.
Atiku Abubakar zai karɓa ne ya danka mana a hannu, ta iya yiwa ma ni zai bawa.
To a ƙarshe, saboda na ga lokaci ma ya ɗan fara hararen mu, amma wannan alƙawura da duka 'yan takarar nan suka yi, shi Tinubu dai dama yanzu ko bai yi alkawari ba, shekara 4 ce ta rage masa. Atiku ya ce shi ma hudun zai yi.
Insha
Peter Obi ya ce shi ma hudun zai yi. Waɗannan alkawura mutane suna gani kamar na 'yan siyasa ne kawai, kamar yadda kake wasu alkawura yanzu da ake ganin kamar
In Allah ya yarda, in ban taɓa yin alkawari Allah bai bani iko na cika shi ba, Saboda nakan yi alkawari bani da shi, kuma sai Allah ya bani in cika.
Iko ka cika ba.
Da yawa ina da yaƙinin, yawa ina da yaƙinin Allah ya neman wannan alfarmas. Wallahi zan yi alkawari dan ban taɓa cewa babu ba, saboda na san cewa Allah shi yake badawa. Idan na ce zan yi abu kaza, tun ina ƙarami mahaifiyata take cewa ai in ya ce zai yi abu kaza, sai ka ga Allah ya bashi iko.
Allah sarki.
Na sha ina ƙarami in ce in Allah da sai na siya miki mota, mahaifiyata. To kuma wallahi ina tashi na yi arzikin kuma zan siya mata mota.
Allah sarki.
Ni ma na sha in tashi in ce ka ni ko Akwai wata mota End of Discussion lokacin Atiku Abacha.
Abacha, eh.
Aka fito da End of Discussion. In naga End of Discussion ce, in Allah ya da sai na yi End of Discussion, kuma wallahi da ita na fara yi a rayuwata. So akwai abubuwa da yawa wanda Allah yake bawa alfarma in dai yayi yaƙini
a cikin Allah ya cika masa.
To wannan abin duk da nake faɗa, in Allah da mulki babu mulki, in Allah da wa'annan kamfanin nukan bi iznillahi ta'ala Ni ba zan zama Dangote ko in zama Abdulsamad Buwa a ce wai in je in tare a garin Inyamurai da Yarbawa in ta gina su ba.
sai ka
Garan dawo Kano State in yi abubuwa, duk da an ce ba mu da wutar lantarki da abubuwa, amma arzikin da kake da shi ya isa kai wayannan abubuwan wallahi. To sai dai zuciyoyinmu sun zama sai wanda Allah ya taimake shi, kana da rabo. To kuma sannan ni ina bin mai sunana, an ce Abdurrahman bin Auf, sabon manzara sun dan kasuwa ne kuma mai tausayin al'umma. To da iya wa Allah
yakan samu arzikin kuma ya
ciyar. Yawa, to shi yasa kuma muna ba dan ni idan na samu kuɗi har kaikayi hannuna yake gara in bayar, kuma ina bayarwa Allah yana bani, ina bayarwa Allah yana bani.
Eh, haka alkawarin da Allah ya
To wallahi haka nake. Yanzu zan samu kuɗi, amma in ban bayar ba sai in ji cewa me amfanin sa a jikina. Kuma wallahi ban taɓa sati cikin talauci ba. Yanzu zan karar da kuɗin.
Kuma wasu
Amma wai in yi sati Allah bai bani ba, wallahi ban taɓa ba.
So wannan yana nuna cewa wannan kuɗaɗe ko amanar muta al'ummar Dala da za ka ɗauka, kuɗin su ne za su kuma za a kuma damƙa musu. Wannan ba naka bane ma
nasu. Ma haddanawa ma zan haɗa musu. Salarin da zan ɗauka, na san kafin watan ma na samu irin su.
To kai ma kar ka zo ka ce kuma ka biyo su bashi.
Ai a yanzu shine ai ɗan takarar tawa wanda yake cewa shi ya ci zaɓe. Sai na tambaye shi, na ce, wai to yanzu kai ka zo muna kokawa kana in janye maka. Sai ce, to wai kai me aims ɗinka na ma menene ma yasa wai ka fito wai kake so? Wai sai ce ai shi dan APC ne, ga shi ga Buhari, ga shi ga yan APC su suke tura mutane majalisa, yanzu haka ya kamata a ce shi aka tura. Duk ya gama, sai na ce, to wai me za ka yi wa Dala Local Government? Sai na ji ba ma tsarin Dala a cikin maganganun da yake.
Shi wasu burika ne.
Wasu buri ne daban ma a tattare da shi, shi Bashir ɗin kenan. Sai ce masa, to wannan APC da kai wahala a cikin ta, naga kai ƙoƙari, kun yi kwamiti iri iri, ina kallon sa ina dariya. Sai ce, to ka taba samun kuɗi a APC nan? Sai ce, a'a, alhamdulillah, ina cikin farin ciki. Sai ce, to ɗaya, ba wai farin ciki ba, ka taba samun 1 billion a APC?
A'a, ina.
Sai ce wallahi. Sai ce, to ni na same ta.
A APC?
A APC.
Sai ce yake alfahari.
Na nuna masa komai, evidence. Na ce nasibi ne da kuma iya abubuwa. Na ce ba fita da sassafe ba wai shi yake kawo kuɗi.
Ba fita da wuri ba ne.
Yawwa, ƙwaƙwalwa ita take kawo abubuwa. Na ce ni ina iya haɗa ƙasa da ƙasa ma su yi business a cire min percentage na. Kai kuma burin ka kayi ƙungiya ta APC, shi yasa za ka tafi, in ka tafi majalisa ka zama kwamiti, duk labarin kanzan kurege.
Amma a ƙarshe, ya za ka tattara irin waɗannan mutane da ka kada su a takara wanda har a zo a yi tafiya ɗaya kuma a kai ga nasara?
A in Allah ya shi yanzu da yake ta yin koro yanzu zai tabbatar da cewa ya faɗi, zan neme shi ce ya zo mu yi tafiya baki ɗaya. Akwai shi na uku mu gaskiya shi mutum ne ma a natse yake, ana ce masa Honorable Nasiru. Shi already ya nuna mu cewa 100% in Allah ya kawo lokacin ni na ci, za mu yi tafiya duk yawa, duk wani structure ɗinsa na Dala zai kawo mu yi tafiya, domin ya kalli cewa ni na fi su dama da ya kamata in yi shugabanci a Dala.
Na'am. To wataƙila daga wannan, kafin mu ce ko kila Atiku in ya gama kai zai ba, wataƙila akwai maganar gwamnatin Kano, ka zama gwamna kafin wancan. To muna maka fatan alkhairi, muna godiya kuma da wannan lokaci da ka bamu a daidai sanda ake tsaka da hidimomin sallah da makamantansu. To da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Nagode.
To masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, dan takarar majalisar tarayya na Dala a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC a daga jihar Kano, wato Honorable Abdulrahman Mai Nasara Dala, wanda muka duba wannan maudu'i tare da shi, a madadin Mr. Su Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Michael ya sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.
Masha Allah.